To, alhamdulillah. Idan ka ci karo da wannan saƙon na da Allah ka tsaya mu saurari wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, zai mana bidiyo ne mai muhimmanci wani da ku baki ɗaya al'ummar Najeriya. Mu saurari bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Akwai wasu mutane da suke fitowa su yi maganganu son ra'ayinsu akan abin da shekaran jiya, ko in ce a cikin satin nan da ya gabata, yake faruwa a nan ƙasar mu Najeriya, wanda kuma duk wanda yake cikin wannan ƙasa ya riga da ya san irin wayannan abubuwan a 36 states in Nigeria. Na san irin wayannan abubuwan ba yau fara faruwa ba, kuma ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. To amma wasu suna fitowa su ce a comment section, suke fitowa a shin ya fi baiwa kudu muhimmanci, ko kuma ya fi ɗaukaka su, ko kuma ya fi musu. Wallahi wallahi, idan zan sa maka wasu bidiyoyi biyu zuwa uku yadda yake biya musu bukatun su, ko kuma in wani abu ya faru su yi ca su fito da influencer nasu da celebrity da wace buro ba, kowa ya fito ya nuna bai so ba. Kuma ba abin da a duk duniyar nan, ko in ce a wannan demokradiyyar da muke ciki, ba abin da yake tada hankalin shugaban kasa a kowace kasa illa ya ga ana yin protest, kuma a yi zanga-zanga na lumana, ba wai zanga-zanga na tada hankalin al'umma ko sace-sace da ɗebe-ɗeben kaya ba. Mu abin da yake cutar mu yan arewa kenan. A duk lokacin da aka ce ni wa kamar alƙalanci, a duk lokacin da aka ce za a yi zanga-zanga, da yawan wasu shirin su wallahi ba na zanga-zanga ba ne. Wasu su sun shirya ne a lokacin da mu wasu suke shiryawa su fita su je su nemo wa kansu inci ko adalci wa ƴan uwansu da sauran al'umma da aka kashe da yan uwa da abokan arziki. Wasu kuma a lokacin suke yin ɗamaran fita domin su je su yi sace-sace, su tada hankulan mutane a wannan lokacin da ake buƙatar za a je a nemi inci. To kai, shin ƴan kudu kana ganin suna yin wannan abu? Ba sa yi. Me yasa? Kuma a duk lokacin da wani abu nasu ya tashi, shugaban kasa yake mai da hankali akai. Duk da dai wallahi ke yi da ƴan kudu suke yi, wallahi mu arewa 99 wallahi ba ma yin wannan. Me yasa? Eh, idan zan samu ku ya irin tsaya ku ji wannan bidiyon na saƙon 30.
Hausa people, now una support this 419 government, this terrorist government in Nigeria. Now una dey encourage them, and the insecurity and the killing and the hunger.
To ba tare da ɓata lokaci ba, idan zan samu irin wayannan bidiyoyin, irin wayannan influencer wanda suke fitowa su gaya wa shi shugaban kasa baya adalci, wanda idan kai dan arewa ne kai wannan maganar, da dan arewan namu da suke kan mulki da su za a hada baki, ko in ce su ake baiwa dama su je su yi ram da kai, wanda kawai ka faɗi gaskiya. Ga su kuma su anan suna faɗa wa shi shugaban kasan abin da ya dace ya yin, kuma hakan ne in yayin ba za a faɗa ba. What is wrong with you? Ah, ba zan so kuma ba, amma kowa ya riga da ya san menene kasan nan halin da take ciki a yanzu, wanda asa suka ce wai wasu mu yana da abin da suke gani, in jifa ya wuce kanka, in ya wuce ka ya faɗa kan kowa, in ji Malam Bahaushe da faɗa ko. To wallahi wannan maganan ba na daina ce kuma ba, amma duk ɗan arewa ya riga da ya san me yake damunsa kuma menene matsalolinsu, wanda kuma wallahi da muna fitowa, duk da dai na san ana yi, amma waɗanda suke yin wallahi da yawan mu matsorata ne, wanda a yau in kana yin wani abu dama in dan Allah kake yi, wallahi wallahi waɗanda suke.